Executive Governor na jihar Kebbi, wannan jiha mai albarka, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, Chairman na gwamnonin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, sanatoci waɗanda suka samu halartar wannan taro namu na Congress na jiha, membobi wakilai a majalisa ta tarayyar Najeriya, shugaban jam'iyyar APC ta jiha Alhaji Abubakar Kana, shugabannin jam'iyyar APC waɗanda aka zaɓa yanzu aka kuma tabbatar da su akan kyakkyawan tsari irin na shugabanci wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Abubakar Bagudu, ya sharɗanta, kuma Allah da ikon yi aiki, aka kuma samu nasarar zaɓe na fitowa da shugabanni ingantacci akan tsari da kwanciyar hankali da limana. A wannan ƙasa tamu, Allah ya jarabe mu da ganin damuwa wadda ke da nasaba da rashin kwanciyar hankali da limana. Damuwar da ke da nasaba ta tsaro ta sa kuɗaɗen da za a yi amfani da su domin ciyar da ƙasa gaba ta huskar mu'amala da ta danganci ilimi, lafiya da hanyoyi da sauran abubuwan bunƙasa ƙasa, an kasance ana kwashe su domin tabbatar da tsaro saboda damuwa da ke da wannan matsala. A jihar Kebbi yau, abinda aka yi a wannan yini, a wannan rana, ya nuna muhimmancin kwanciyar hankali da limana. An yi zaɓe na 'yan majalisar shugabannin jam'iyya ta APC a mataki na jiha. An yi shi cikin kwanciyar hankali, an yi shi cikin limana, an yi shi cikin fahimtar juna. Jama'a APC, Allah ya albarkaci wannan tafiya. APC, APC, Najeriya, Jihar Kebbi. Allah ya tabbatar mu da alheri. Waɗanda aka zaɓa a wannan rana, a wannan yini, a kan tsari na kwanciyar hankali da limana, Allah ya yi musu taimako, ya yi musu jagora, su jagorance mu a kan tsari irin wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, ya wanzar na yin al'amura a kan tsari na fahimta, a kan tsari na kwanciyar hankali, a kan tsari na limana. Wasu jihohi bayyane take a samu fahimta mata a zauna tare ta zama lalura. Bale a yi magana cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kaɗan nan awoyi da kuma cikin tsari na kwanciyar hankali da lumana an fita shugabanni wanda gaban kowa an amince da su, an yi ɗa'a zuwa gare su, Allah ya tabbatar an rantsar da su, kuma gashi muna cikin annashuwa, kwanciyar hankali, jin daɗi da limana. Jama'a waɗanda suka halarci wannan taro, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ƙara tabbatar muna da kwanciyar hankali da limana a wannan jiha tamu. Ayyuka na ci gaba da mai girma gwamna ya zo da su kala-kala da suka haɗa da samun natsuwa akan taimakon marasa ƙarfi ta huskar samar da wutar lantarki ga ƙananan masu sana'a domin su fa'idantu ta huskar ci gaba da tattalin arziki. Allah ya masa jagora a kai. Ayyukan noma waɗanda gwamnatin jihar Kebbi kuma jihar Kebbi ta zama ainihin abin gwaji ga sauran jihohi na Najeriya ta huskar tsayuwar mutane akan sana'a kansu. To Allah ya saka masa da alheri akan wannan shugabanci. Ayyuka na ci gaban jiha, kwanciyar hankali da limana da ya shuka, Allah ya kawo muna wanda zai ci gaba da su, ya bunƙasa su akan tsari na kwanciyar hankali.